To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka Tarƙashi. Wannan ita ce amaryar da ta kashe mijinta kwanan su 3 da aure. Ko mai dalili? Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin mutane 'yan wanda abin ya shafe su, bisa yadda kowa ya jefa albarkacin bakinsa. Ga sunan amaryar tare da cikakkun asalin mahaifinta da sunan mahaifinta. Duk wanda ya santa, duk inda ake neman mace a duniya babu irin Saudat Jibril Adam, wacce take zaune a cikin garin Kano, wato ko Unguwa Uku, Unguwa Uku Kwana Shida. A nan take da zauna, a nan take da zama gurin ƙanin mahaifinta. An yi musu auren dangi ne, wanda ya take aura ɗan uwa ne a gurin mahaifinta, bisa yadda aka yi musu auren dangi, amma ta dinga saka masa fiya-fiya har na tsawon kwana 3 bai samu ya mutu ba. Daga baya ne kuma ta tabbatar da ba zai mutu ba, kuma asirinta na iya tonuwa. Saudat ɗin ta kashe mijin nata har lahira. Wannan dalilin ne isa dama mijin nata wanda ya aure ta yake cewa shi dama samsam baya son ta, kawai umarni ne na iyayenta, na iyayensa da iyayenta suka ce a haƙuri kawai a auren gida. Tarƙashi. Mahaifin nata ya fito ya Allah wadare da rayuwarta bisa yadda ya ba wa Saudat ilimi, ya ba wa Saudat hankali, sannan kuma ba wa Saudat kula da tarbiyya, amma Saudat ta watsar da komai. Haka ne sa ta kashe mijin nata mai suna Idris Adam. Mai suna Idris Adam Ibrahim. Ta kashe shi har lahira bisa yadda jama'a suka fito suka dinga cece kuce akan abubuwan da Saudat ta aikata, wato ko Saudat Jibril Adam. Wannan dalilin ne isa mutane suke cewa gaskiya abin da ta yi, ta aikata fasadi, sannan kuma ta yi abin da bai dace ba, sannan kuma ta saɓa doka da shari'a addinin Musulunci. Wani abin haushi ko kuma a ce wani abin baƙin ciki da ya damu Saudat ɗin, 'yar gidan Jibril ɗin, mahaifinta da mahaifin wanda aka kashe, wato ko angon nata, sun ce su ba za su iya shari'a da su ba saboda abun ya zama gida. Wannan dalilin ne yasa alƙalai suka fito suka ce dole kisan nan da ta kashe shi ba fa zai mutu a banza ba, dole sai an ɗauki mummunan mataki akan Saudat Jibril ɗin Adam. Suka ce tabbas dole sai ta girbi abin da shuka, saboda barin Saudat a haka matsala ne, sannan ƙyale Saudat ba ɗauki mataki ba na iya jawo fitina ko nan gaba. Ku tsaya ku ji wani abubuwa da suka ƙara ɓata wa al'umma rai bisa yadda Saudat Jibril Adam ta ƙara faɗawa angon nata wasu maganganu wanda ba su dace ba. Ta ce ai shi dama ba ta son sa, sannan kuma ba ta ƙaunarsa, kawai ƙaƙaba mata shi aka yi, aka ce dole sai ta aura, shi yasa ta masa wannan ɗanye ɗanyen aikin. Wani abubuwa da ya ƙara ɓata wa al'umma da aka ta wurin ofishin 'yan sanda da aka bincike kanta, sai aka ce wai ai tana da taɓin ƙwaƙwalwa a cikin ƙwaƙwalwarta. Ko me yasa 'yan sanda suke wannan yanke hukuncin? Sai a ce wai mace ba ta da hankali. Idan duk ran da aka ce mace ta kashe namiji, da abin ya je gurin kes ɗin 'yan sanda, sai a ce wai ba ta da hankali, sai a ce a ƙwaƙwalwarta akwai damuwa a cikin kanta. Kaga wannan abin ya zama tamkar kamar rainin hankali, ko kuma kamar an maida abin ma kamar an ɗora gindin, an ɗora wa kisa gindi kenan, saboda an ce kawai mata su dinga kashe maza. Saboda idan an je ga hukuma, maimakon a musu tsanani mai bincike, a musu bincike mai tsanani, sai a fake, sai a ce ba su da lafiya, sai a ce kansu akwai wasu abubuwa a cikin kansu. Akan wannan kes ɗin, shugaban alƙalai na ƙasa ya fito ya mai da martani mai zafi bisa yadda Saudat Jibril Adam ta kashe mijin nata. Hakan ne yasa ya ce dole sai ya yi mata hukuncin da ba za a taɓa manta da ita ba. Mahaifin nasa Idris ya fito ya faɗi wasu abubuwa. Idris Ibrahim, mahaifin nasa, ya fito ya faɗi wasu abubuwa game ga kisan da aka yi wa ɗan nashi. Ya ce a barta da hukuncin da Ubangiji zai mata ma kaɗai ya ishe shi. Amma alƙali ya ce ina, barin ta kawai ba shi da fa'ida, sannan kuma ba shi da amfani. A yanzu zancen da ake muku, za a tasa ƙeyar Saudat Adam Jibril zuwa gidan gyaran hali saboda ta girbi abin da ta shuka. Mahaifin nata Jibril ya fito ya faɗi wasu abubuwa, ya ce duk abin da za a yi masa, duk abin da za a yi mata, a yi mata da haɗin, ya ba da goyon baya, sannan kuma ya amincewa da hukuma duk abin da za ta yanke a kai ta yi, saboda ai ba ta da hankali, sannan kuma ba ta da tunani. Ta rasa wa za ta kashe su, ɗan adam, ɗan adam kuma mijinta, kuma mijin nata ma kuma ɗan uwanta ma, wai ya billahi. Mahaifin Saudat, wato ko Jibril, ya yi Allah wadai da rayuwar Saudat, kuma ya ce da ya san haka za ta yi da bai zamo a mahaifinta ba da.